Aliyu Harazimi sai ya buɗe account, ga account ɗin shiga na Shehu Tijjani, duk riban da aka ci sai ya raba biyu, ya sa na Shehu Tijjani, ya sa kuma a nashi. Shehu Tijjani bai taɓa tambayan shi ba. Sai da Shehu Aliyu Harazimi ya zama kuɗau, ba mai kuɗi ba. Ka san yanzu kana son a gaya maka kuɗau, ka san kuɗau a Najeriya? Dangote na kuɗi. Dangote, ai Dangote kuɗau ne kawai. Duk inda ya shiga yau, ba ma Afirka ba, a duniya kawai kuɗi ne. To Shehu Aliyu Harazimi sai da ya zama kuɗau, ya ce na wayi gari ina ɗiban kuɗin Shehu Tijjani in sa account, ina ɗibawa, ina ɗiba, kai, kuɗin ma ya zo ya ishe ni. Tun ina son kuɗin ma sai na wayi gari ba na ma son kuɗin, kawai Shehu Tijjani nake so. Muradi ya cika ko bai cika ba? Idan matanka abinka take so ba kai take so ba, albarka ba zai taɓa shiga tsakaninka da ita ba. Wannan sirri ne. Amma in matanka kai take so ba abinka ba, duk abin da ta haifa sai yayi albarka. Ka ji wannan sirrin kenan. Matanka ta soka ba abin da kake da shi ba, kuma ka kula da kyau. Idan kana da matan da kai take so, kana da matan da abinka take so, to kai ma ka lura da zaman 'ya'yansu da kuma tsakaninka da su, yadda biyayyansu yake da kai. Shehu Aliyu Harazimi ya ce na waye gari ba abin da nake so sai Shehu Tijjani. Shehu Tijjani da ya ga an rina Aliyu Harazimi, sibgatallah wa man ahsanu min Allah sibga. Da ya rinu sai Shehu Tijjani ce to ga ɗariƙa, ya ba shi ɗariƙan Halutiya, ka riƙe wannan kan Allah ya kawo mana nawo. Ya dawo Misira, zai koma ya je kuma Tunis, a wani gari da ake kiran shi Shallala. Garin akwai wani waliyi ana kiran shi Abisan Guna. A nan ne Shehu Tijjani ya tsaya yana hutawa, sai ya buɗe Qur'ani. Shehu Tijjani yana karanta Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi wal layli idza saji ma waddaka rabbuka wa ma qali wa lal akhiratu khairul laka min al-uli wa la sawfa yu'tika rabbuka fatardi. Shehu Tijjani na zuwa wurin zai ci gaba, zai ci gaba kawai sai annabi ya bayyana mashi. Sai haka ya kalli annabi, sai ga annabi na mashi harara. Sai kau da kai zai ci gaba, sai annabi ya mashi sai wai ga ya kalli annabi ya ga hararai, sai ce ya Rasulullahi, wai me ya faru? Annabi ya ce ka zo wurin ijaba ka wuce. Sai ce me zan? Ya ce roƙi abin da kake so, duk bukatanka a nan wajen ijaba ne, ka roƙa akan muridanka. Sai ce ma annabi in na roƙa wa zai ce mun amin? Annabi ya ce gani. Magana ya kare. Annabi ya ce ni zan ma addu'an ka amin, kai dan uwa ka tabbata addu'an nan ita karɓaɓɓiya ce. Wani na addu'a ba annabi ba, annabi na ce mashi amin. Haba, kai ma ka duba. Bari in gaya muku ce Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir Jelani dukkan su namu ne, Allah ya ƙara masu yadda. Wata rana Shehu Tijjani ya Shehu Abdulkadir Jelani ya zauna yana so ya yi wa'azi, haccen shi na da nauyi. Sai ga manzon Allah a bacci. Sai annabi ya ce ɗana ɗana Sidi Abdulkadir. Sai ya ce labbaika ya Rasulallah. Ya baka wa'azi kai wa'azi? Sai ya ce ya Rasulallah, halce na yana da nauyi, ina da ina in Shehu Abdulkadir Jelani da zai yi magana hancin shi na da nauyi, bai iya magana. In ya tsaya kan yayi sai yayi kaza kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matso. Da ya matso kusa da annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi haka, ya daga kanshi haka. Annabi na daga kanshi sai ya ce buɗe bakinka. Sai shi Abdulkadir Jelani radiyallahu anhu sai haka ha yana budewa, sai annabi ya togo majinansa na kaki daga kirjinsa. Kai, ai dan gata sunan shi dan gata, matsiyaci sunan shi dan matsiyaci. Kawai annabi na tofa mashi yawun nan. Sidi Abdulkadir Jelani saboda voicemail da ya samu na annabi, gabas da yamma, kudu da arewa, in yana wa'azi ba za a daina jin maganar shi ba sai mil 12. Ka san adadin mil 12? Ba kilomita ba, mil 12. Ana maganan kusan kilomita 30 ake daina jin muryar shi. Ka ji abin da annabi ya yi mashi. Amma da ya zo kan shehinmu